To bayan wannan kuma har ila yau idan muka kalli ire-iren sana'ar, ya maganar ƙungiya?
Eh to gaskiya ba mu da wata ƙungiya. Ban da wata ƙungiya da nake ciki gaskiya.
Wato baka da wata ƙungiya yanzu.
Eh.
To alhamdulillah, to sau da yawa za ka samu mawaƙa da 'yan fina-finan Hausa, wani na yin fim na waƙa da ire-irensu. Shin kai waƙar kawai kake gudanarwa ko kakan taɓa har harkokin waƙa?
Eh to gaskiya ni yanzu dai ina ɓangaren waƙa ne kawai. Amma fim ɗin ma nan gaban Allah ya so za mu shiga.
Wato nan gaba inda rai da lafiya da kuma rabo.
Yauwa.
Shi ma ana sa ran za a aiwatar.
Eh sosai.
To bayan maganar batun waƙa da fim da ka gaya masu sauraro cewar ba mamaki nan gaban Allah ya hore za ka iya yi, amma dai yanzu kana fagen waƙa. A can baya kaɗan muka yi maganar ubangida wanda ka ce kana da iyayen gida aƙalla guda biyu. To a matsayinka kai ma wanda ka taso kuma kake yunƙurin ƙila ganin cewar kai ma ka samu wasu mabiya ko kuma masu kallon ka a matsayin maigida. Shin yanzu kana da yara ne kai ma masu kallon ka a maigida ko ya abun yake?
Eh to gaskiya yanzu bayan ni dai a gurin BSD Brothers mai gidana. To a dai nan Kaduna ina da yaro wanda duk in zai aikin waƙa zai shawara da ni. To gaskiya shi wannan kuma ina ba shi ƙarfin gwiwa da wani abu ma idan ya kasa haka da zan taimaka mai da shi.
To alhamdulillah, walau ya Allah a ce yaron ka ɗaya ne ko biyu ko ma dai nawa ne ko sun kai 1000, ƙila mutum zai so ya ga wani na ƙasa da shi shi ma ya yunƙuro. Shin wani irin tallafi ko kuma gudunmawa kake baiwa dukkanin masu sha'awar masu wa'anda ko kuma muce wa'anda suke zaune ƙarƙashin ka? Shin akwai wani tallafi da kake iya ba su ko kuma kake ba su sakamakon ganin cewar su ma sun ci gaba?
Eh to gaskiya ina yin ƙoƙarin haka. Saboda kaman kwanakin baya akwai yaro na guda ɗaya wanda zai yi wani waƙan biki. Ya zo ya samun ya kawo ta, na duba na ga eh lalle waƙan yayi. Sai ya ce mun to amma gaskiya kuɗin da aka bashi sun yi kaɗan a wajen gudanar da harkokin. Sai na ce mashi to ya faɗa nawa ne. A nan take cikin ikon Allah na ce mashi to zan yi tafiya, da zarar na dawo zan bashi.
Wato ya samu tallafi musamman daga maigidansa.
Kuma na ba da. Eh.
To alhamdulillah. Bari mu ɗauka a can jihar Kano, ƙila ba mu sani ba ko ka fi zama jihar Kano ko kuma a nan Kaduna. To ko dai a jihar Kaduna ko a Kano, mu yanzu da muke tattaunawa kai ƙila ba mu san ma ina ka fara gudanar da sana'ar ba. Shin a ina ka fara gudanar da ita wannan sana'a? Shin a Kano ne ko a Kaduna? Kuma a Kaduna ne ko Kano, a wane kamfani ka fara gudanar da sana'arka?
Eh to gaskiya na fara gudanar da wannan sana'ar ne a nan garin Kaduna. Kuma na fara yin waƙa ne a Sharif Studio. To daga nan kuma sai lokaci ɗaya sai muka je Kano muka a Ɗorayi. To gidan da nake zuwa maƙotan su Hamisu Breaker ne. To daga nan sai muka ɗan fara tattaunawa da shi haka dama kuma can mun ɗan san juna. Saboda a Kano ne karatu. To daga nan kuma sai dangantaka ta shiga tsakanina da BSD Brothers. Daga nan in zai je wasa haka zai gayyace ni. To shine dalilin da ya sa har ma na fi ganin BSD a maigidana.
To alhamdulillah, musamman da kai maganar ma yakan gayyace ka. So da za ka ga dama mawaƙa sukan yi tafiye-tafiye musamman domin gudanar da ita irin wannan sana'a taku ta waƙa. Ƙila yau kana nan, gobe kana can, jibi kuma kana can. Shin kakan yi tafiye-tafiye musamman walau a gayyace ka ko kuma dai wani yanayi ko wani dalili da ya sa za a tafi musamman domin gudanar da wannan sana'a ta waƙa, ko ya abun yake? Kai ma kakan yi ire-iren wannan tafiye-tafiye kamar yadda wasu mawaƙa, kuma in kana yi aƙalla da ina da ina ka taka?
Eh to gaskiya na ji daɗi sosai da kamun tambayan. Saboda ka ga dalilin waƙan nan ban taɓa zuwa jihar Katsina ba. Amma a dalilin waƙa na je Jibiya, kuma na je Nasarawa State, na je Kogi State, na je Abuja. To har wannan ma Kebbi kwanakin baya da na je Kebbi ma don wani aiki da na je, har irin fira aka so a yi da ni a can, to amma saboda yanayin aiki ban samu zantawa da su ba.
To alhamdulillah, akwai ƙalubale da yawa. Kuma ko wace irin rayuwa mutum yake ciki kuma ko me yake aiwatarwa ƙila ba zai rasa ƙalubale ba. Shin akwai wani ƙalubale da ka fuskanta a cikin wannan masana'anta?
Eh to gaskiya akwai ƙalubalen da na fuskanta. Daga baya lokacin da na fara sana'ar waƙa ban da kuɗi. To a hankali a hankali sai kuma na samu aikin da nake.